Samun Dr. Mustapha Muhammad Inuwa a jam'iyyar PDP ba ƙaramin alkhairi ba ne ga jam'iyyar a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ma jihar Katsina baki ɗaya, in ji mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na shiyar Katsina, Alhaji Lawal Mai Iyali. Alhaji Lawal Mai Iyali ya faɗi haka ne a ranar Alhamis 29 ga watan 12 na shekarar 2022 a garin 'Yan Tumaki lokacin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ya ci gaba da cewa.
Ina maraba, ina marhabin, ina kuma ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mamu babban jigo a wannan ƙaramar hukumar tamu a cikin jam'iyyarmu, shine mai girma Dr. Mustapha Inuwa. Mune mai marhabin, mune mai maraba, kuma mun san da yadda Allah shigo wannan tashi, in Allah da alheri ne ga jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, insha Allah. Wannan kenan. A yi haƙuri da protocol, ba sai na bi a mu jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Abin da ya rage kawai mu yi addu'a, mu roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala farko mu samu sauƙin wannan matsaloli, ibtila'i da Allah ya kawo mamu. Mu roƙi Allah, Allah ya kawo mamu sauƙinsu tun daga wannan ƙaramar hukuma tamu har zuwa inda duk ake yin wannan abu. Addu'a ta farko kenan wadda nake son duk mutumin PDP, don Allah don Annabi, ya ci gaba da yi. Na biyu, addu'ar da za mu yi, mu yi addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mamu haɗin kan manyan jam'iyyar mu ta jihar Katsina, saboda wannan kawai shine ɗan matsalar mu kaɗan wadda ta rage. Saboda haka kuma muna hangen cikin yadda Allah an kusan zuwa ƙarshen ta. Duk ɗan jam'iyyar PDP ya roƙi Allah wannan abu da na roƙa guda biyu, duk ɗan jam'iyyar PDP don Allah in yi sallah ya riƙa roƙansu.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Batsari, Safana, Ɗan Musa, Honorable Aliyu Ilyasu Ruma ya bayyana cewa.
Na samu wannan gayyata daga mai girma chairman, to ni ma yanzu ɗan ƙaramar hukumar Ɗan Musa.
Gaskiya ne.
Saboda alherin da Ɗan Musa ya mani tun daga 2019 har yanzu. A kiran da za mu yi na yanzu, muna son mai kira da domin ku fito kwanku da kwalkwatan domin zaɓen nan wanda ke tafe na 2020, maza da mata. Shi zaɓe ana ganin cewa kada a la'akari cewa APC ta gaza, to dole sai an jajirce an zo an yi zaɓen nan, kuma kowa da matan shi da 'ya'yan shi dangin shi su yi. To kuma ku matasa da manya, kowa ya zo ya tsara wannan zaɓe tsakanin da Allah. Wanda zai zo muku da labarin kuma ku ba da kati a riƙe, to kar ku ba da katin ku na zaɓe, kowa ya riƙe katin shi. To a matsayin mu na 'yan takara, idan Allah ya ba mu nasara, muna son mu faɗa da babban murya cewa za mu riƙe amana ku in Allah ya yarda. Idan an samu nasara, insha Allah za mu riƙe amana ku. Akwai matasa wanda ba su da aikin yi, sun gama karatunsu, to bi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu musu aiki bi ta'ala. Akwai 'yan kasuwa da sauran waɗanda ba su da ƙarfi waɗanda za su ba. Akwai kuma ayyuka na ci gaba wanda insha Allah Allah ya kai mu za mu ƙoƙari mu ga mun kawo su a constituency ɗin baki ɗaya. Ga ɗan majalisa zai ƙoƙari ya ce ya kawo ayyuka na alheri a wannan ƙaramar hukumar ta Musa. Ni kuma insha Allah muka je can wurin za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk constituency ɗin ba a Musa an kawo ayyuka na alheri a wannan yanki na bi Da wannan ne muke so.
Bino, Bino, Kuna nema ku da Allah ku saurara mun da Allah.
Da wannan ne muke so da Allah da Annabi ku kusa da zaɓen nan. Sauran kiris insha Allah. Amma idan aka ja baya to akwai matsala. Sannan zan kira ga su mata.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan takarar kujerar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa, Honorable Bishir Atiku Mai Dabino, ya bayyana cewa.
A gurguje, duk jawabin da ya kamata mu yi, shugaban jam'iyya ya gabatar da shi. Illa kawai dai mu tashi mai taken jam'iyya PDP! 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 Mutane gaskiya kamar ba a kalaci ba ko? Power! Power! Najeriya! Najeriya! A to ko da ba a sa Atiku ne. Najeriya! Jihar Katsina! Batsari Safana! Katsina Central! To Allah ya ba mu sa'a.
Dan Musa fa, Dan Musa leader.
A gurguje, ni gaskiya ba lecture zani ba. Ina miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu dama haɗuwa nan wurin. Wannan taro da aka yi, ko babu komi zai ƙara mu danƙon zumunci.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a wurin taron. Daga ciki akwai shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Dan Musa, Alhaji Mustapha Abdullahi, Alhaji Aminu Abubakar Yan Tumaki, shugabar mata Binta Garba Anace da dai sauransu. Taron ya samu halartar wakilin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, Alhaji Umar Dan Asibi, shugabannin jam'iyyar PDP na mazaɓu, matasa, maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.